ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور وأتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa ne da kaddarawarsa ya sake sada mu a yau 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A wannan wata mai albarka na Ramadan, a kuma daidai wannan lokaci da muka saba gabatar da tarjama ta Alkur'ani mai girma, yau zai iya kasancewa zama na 11 a wannan shekara mai albarka. Jiya mun tike a suratul Tin, yau da izinin Allah za mu tasha kan suratul Sharh. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا.
Na'am.
إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
To. Bada bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ba mu muka buɗe maka ƙirjinka ba, ba mu muka buɗe maka zuciyarka ba domin ɗaukar haƙuri da fahimta. Wa wada'na anka wizrak, muka kuma ainihin ma'ana ɗauke maka wannan nauyi wanda ke kanka. Wa wada'na anka wizrak, muka ɗauke maka wannan nauyi wanda ke kan gadon bayanka. Alladhi anqada zahrak, wanda wannan nauyi ya kusa ainihin karya bayanka. Wa rafa'na laka dhikrak, ba mu ne muka ɗaukaka maka ambatonka ba. Fa inna ma'al usri yusra, to lalle ne tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusran, haka nan lalle ne tare da tsanani akwai sauƙi. Fa idza faragta fansab, saboda haka idan ka kare ibada, fansab, sai ka ainihin ka kafu kana roƙon Allah. Wa ila rabbika fargab, kuma zuwa ga Ubangijinka ne za ka yi kwaɗayi. Fargab, ka nemi kwaɗayinka a gurinsa. Suratul Sharh sura ce makiya, ta sauka ne don ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwanciyar hankali. Mun ga a suratul Alaq irin su Abu Jahal da sauransu, irin da suke cutar da manzan Allah, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi. To manzan Allah ya shiga damuwa, ya shiga kunci a matsayin shi na manzo, an aiko shi da risalar gaskiya kuma a riƙa cutar da shi, wanda hatta kai sun kore shi daga garin Makka.
To wannan abin ya kuntata wa manzan Allah rai, ya bata manzan Allah rai. Shi yasa Allah ce walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
To me za ka yi? Fasabbih bihamdi rabbika.
فسبح بحمد ربك بالعشي.
Wa kun minas sajidin.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ce walaqad na'lamu, babu shakka Musa Allah muna sane, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Abinda suke faɗa maka na kai mahaukaci ne, abinda suke faɗa maka na sihiri ne, abinda suke faɗa maka na cutarwa, yadhiqu sadruka bima yaqulun, yana ƙuntata maka rai, ranka na ɓaci, zuciyarka na yin kunci akan abin da suke faɗa maka. Domin sun faɗa masa mahaukaci, sun faɗa masa a sahir, sun faɗa masa komai da ka sani, amma Allah shi yake ba da amsa in sun faɗa. Shi ne suka ce masa mahaukaci, sai Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun.
والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Wa innaka
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce nun, shi kadai ya barwa kanshi sanin. Wal qalami, muna ya rantse da alqalami, wa ma yasturuna, da abin da ya rubuta. Ma anta, kai ba kasance ba, bi ni'mati rabbika bi majnun. Duk yanda Allah maka nima ce maka mahaukaci, a'a, ba haka yake ba. A wata aya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir.
وما هو بقول شاعر.
قليلا.
قليلا ما تذكرون.
Dan duba ne, dan duba ne. Wa ma bi qawli, wa ma huwa bi qawli kahin.
ولا بقول كاهن.
To, suwa suke gane?
تنزيل من رب العالمين.
Suka ce mai to ai mawaki ne wannan, yana kama da waƙa. Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Wannan Qur'ani ba maganar waƙa bace, amma kaɗan ne suke hankalta. Har lau ba ɗan duba ba ne, ba dubawa ba yake yi. Wa ma huwa bi qawli kahinin, ba ɗan duba ba ne manzan Allah, ba abin da yake dubawa. Amma dai wannan Qur'ani tanzilun min rabbil alamin, Allah ne ya saukar da kayansa daga ubangijin talikai. Ta zara yake cewa innahu laqawlu rasulin karim.
إنه لقول رسول كريم.
Zi quwwatin 'inda zil arshi makin.
عند ذي العرش مكين.
Za a bi shi ko ba za a bi shi? Muta'in samma aminin.
ثم أمين.
Ci gaba dai. Wa ma
وما صاحبكم بمجنون.
Wa laqad ra'ahu
ولقد رآه بالأفق المبين.
Wa ma huwa 'ala al-ghaibi bidanin.
وما هو على الغيب بضنين.
Wa ma huwa biqawli shaytanir rajim.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Ina za ku? Fa aina tadhhabun?
فأين تذهبون؟
In huwa illa dhikrun lil alamin.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wanda ya ga dama ya bi, liman sha'a minkum an yastaqim.
منكم أن يستقيم.
Sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Innahu, Qur'anin nan, laqawlu rasulin karim, fada ce daga wani manzo karimun mai girma, zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi, inda zil arshi makin, a wajen al'arshin Allah makinun, mutum ne mai tabbatuwa, muta'in, abun bi ne, samma aminin, sa'an nan kuma amintacce ne. Wa ma sahibukum, nan da ba malaika Jibril ake, sai Allah ya da kan manzo Allah, wa ma sahibukum bi majnun. Abokinku, mutumin nan naku da kuke zagi ba mahaukaci ba ne. Shi annabi idan aka faɗa masa, shi Allah zai kira masa. Da haka a taƙaice dai duk sun gaya masa wannan baƙaƙen maganganu. Kai imagine, kai kamar ka mai hankali a riƙa cewa kai mahaukaci ne, abin zai bata maka da ba maka ba. To ya ga manzan Allah wanda hankalin ma ya fi kowa hankali, girman ma ya fi kowa girma, a duniyar ma ba a yi kamar shi ba kuma ba a yi ba. A kima da matsayi ba mai kamarsa kuma ba a yi ba. A annabawan ma shine sarkin sarakai na manzanni, a manzannin ma kuma babu manzo kamar shi. Kuma da Allah ya bashi girma, daga shi babu wani manzo da zai biyo bayan shi. Dan idan aka aiko manzo aka sake aiko wani, ana aiko shi ne ya jaddada wancan. To shi manzala ya riga ya ƙare, aikin ya cika. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام
Shi addinin Allah ya cika shi, babu bako wani abu, babu wani abu da za a makale wani shehu ne za a ba falalar. Annabi ya ɓoye bai gaya ba, sai wani shehu a Senegal. A'a, ƙarya ne.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Man lam yakun dinan fi hadha al-waqt ko fi dhaka al-waqt allazi nazalat hadhihi al-aya. Imam Malik ya ce tun daga wannan ayar duk abin da bai zama to addini ba ne gabanin saukar wannan aya, ya ce wallahi bai taɓa zama addini ba ne. Dan Allah baya yin magana tashi. Tun da ya ce akamaltu, an kare, ba maganar sako wani wahayi ko to ana ce akamaltu, an cika. Da haka manzon Allah an riga an bashi komai, to suna gaya mishi maganganu, sai Allah ya saukar da wannan sura domin ya ainihin kwantas masa da hankali. Sai Allah ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu ne muka yalwata maka kirjinka ba? Shi kalmar asharhu kalma ce ta a yalwata ma ƙirji, a buɗe maka. Shi sa Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih.
الإسلام فهو على نور من ربه.
Fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah.
قلوبهم من ذكر الله.
Matattu ne, ulaika fi dalalin mubin.
أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islami, ya kake gani game da mutumin da Allah ya yalwata masa kirjinsa lil islami, game da musulunci? Yasa shi musulmi abin da arna har yau yake ba su mamaki, musulmi ne kadai zai tashi bashi kobe kuma ya riƙa dariya, assalamu alaikum, kuma yana dariya. Arne ran nan da gute, eh, arne ho mara addini in bashi da kuɗi shi kunci, bindiga yake sa ya halbe kanshi saboda kuncin damuwa. Wani abu yake sha poison ya kashe kanshi saboda kunci. Amma musulmi zai haka? Musulmi yana da imani da Allah, bashi da kodala, yana da Allah ne mai yi, yana murmushi, yana dariya, kuma ya zo bauta Allah. In bashi kobe kuma ya zo bauta Allah, kuma ya gode mishi, kuma ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ana ya gidan alhamdulillah, ya jiki na alhamdulillah. Wallahi sai musulmi. Duk wanda Allah bai bashi musulunci ba, sadrahu lil islami, Allah bai yalwata masa ƙirjin shi ba da hasken musulunci, ba shi da wannan ni'ima din ba. Allah ce fa huwa ala nurin min rabbih. Duk wanda Allah ya yalwata masa ƙirjin shi da musulunci yana kan haske zuwa ga ubangijinsa. Daka ba kowane musulmi ba ne ba Allah ya yalwata mishi ƙirjin shi da musulunci. Akwai wanda musulmi ne sunan muna musulmi, zai shiga damuwa, ya shiga kunci, ya manta da Allah, ya manta da akwai Allah, ya shiga jarabawa, ya manta da akwai Allah. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya manta da akwai da Allah. Sai da ganin wane ne, ko da ganin ai da ba ai ba kaza, da ba ai ba, ai da ba kaza ba ne. A'a, shi muminin kirki yana mai da al'amarin shi zuwa ga Allah ne. In alheri ya same shi to alhamdulillah, daga Allah ne. In sharri ne ma haka Allah ya kaddara mai da zai faru. Duk abin da Allah ya kaddarta mai sai ya faru. Shi yasa Bahaushe yake cewa wa ma qadarullah hanka qadrihi. Wannan mu dai ba mu san ayan nan ba, amma dai maganar Bahaushe ce mai kyau. Duk abin da Allah ya kaddara to shikenan, hanka qadrihi zai tabbata akan ka ko. Wannan wa'azin malam Bahaushe ne, da jahilin da malamin kowa eh wannan karatun. To a taƙaice wannan karatu ne mai kyau, amma ba aya bace. Shi dai wa ma qadarullah take.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة.
Qabdatuhu yawm al-qiyamah. Was-samawati matwiyatun bi yaminihi.
مطويات بيمينه.
Wa ma qadarullah, duk abin da Allah ya riga ya tsara shi haqqa qadrihi, iya tsarinsa, iya kaddararsa ya riga ya tabbata. Wal ardu jami'an, dukkanin ƙasa a hannun Allah take. Amma kai ku manta qabdatuhu yawmal qiyama, za a matse ta kiyama, a nike ta, a tattare ta. Was sama'u matwiyatun bi yaminihi, za a nade sama da hannun damarsa. Allah ya faɗa da hannun dama. Da haka ya yake hannun dama baka sani ba. Haka Allah ya ƙara faɗa yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutubi.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب.
A taƙaice dai sama naɗe ta za a yau mana sama a da za a naɗe sama gaba ɗaya ka tsayi sijilli lil kutub. Da haka shi wanda Allah ya masa fahuwa ala nurin min rabbih, yana kan haske da ubangijinsa. Allah sai fawailun, bane da azaba ya tabbata lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, wanda zuciyarsa ta kyankyashe game da me? Ambatan Allah. Kar ka yarda zuciyarka ta kyankyashe da ambatan Allah. Kar ka yarda bakinka ya zama ya bushe game da me? Ambatan Allah. A hadisi annabi ya ce kar ka yarda ya kai yaro, ya kai sahabin nan, kar ka yarda harshenka ya zama to rataban, ya ɗan kullum ya kasance ɗanye ne akan ambatan Allah. Kana ambatan Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar astaghfirullah la ilaha illa anta. Ka riƙa yawaita karanta wannan, za ga Allah zai daidaita maka rayuwarka.
Ulaika, Allah ce kaga wanda ba su ambatan Allah, fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Kaga nan ma Allah ya ambata akan sharha a matsayin yalwatawa. Haka Allah a suratul An'am aya ta 125, faman yuridillahu an yahdiya sadrahu lil Islami.
فمن أن يهدي صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Babu anan kawai wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Wa man yurid
ومن يريد أن يضل
an yudillahu, barakallahu fika. Allah ya ce fa man yuridillahu, duk Allah ya nufa shi da alkhairi, an yahdiyahu, da ya shiryar da shi, duk wanda Allah ya nufa ya shiryar da shi, kaji abin da Allah yake masa, ya sharah sadrahu lil Islam, Allah sai yalwata masa kirin shi gane musulunci. Yasa musulunci daban, gane musulunci daban. An gane ku? Imani da Allah daban, sanin haƙiƙanin Allah daban. To Allah wanda ya so sai yalwata mai kirin shi da musulunci, sai gana da ruhun addini. An gane ko? Wa man yurid, wanda ko Allah ya ga dama, an yudillahu, da ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, ya sa masa zuciyarsa tana cikin kunci, a kunci take, ka annama yas'alu fi sama, kamar wanda yake hauhawa zuwa sama, zai ta ne zai ta ajiye zuciya ko ya gaji. Haka Allah zai mai da mishi. Kazalika, haka Allah ya ja'alu Allahu rijsa alladhina la yu'minuna, yake sanya datti akan wanda ba su yi imani ba. Haka Allah ya faɗa, qala rabbi shrah li
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي.
wa yassir li wa halul uqdatan min lisani waj'al li waziran min ahli. Dan uwana Haruna.
هارون أخي.
Ka karfafe shi.
اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Annabi Musa da aka bashi wayi sai ke cewa rabbi shrah li. Kaga shi ma ko yana roƙon Allah ya yalwata masa kirjinsa, yana roƙon Allah ya yalwata masa kirjinsa. Wa yassir li amri, Allah ka yalwata mini ko ka sauƙaƙa mini al'amurana. Wahlul uqdatan min lisani. To Annabi Musa da yana da ɗan ina kaɗan. To Allah ya ce ya Allah ka yaye mini wannan inar da nake. Yanzu mutum idan ina magana ta zama to magana ce fasiha. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, dan su gane magana ta. Haka nan Allah ya ce wa yadiqu sadri wa la yanṭaliqu lisani fa arsil ila Harun.
ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Yace wa yadiqu sadri, ai kirjina ya kuntata, wa la yanṭaliqu lisani, ni ina gare ni kan wani magana guda ma an dan ɗauki mintuna. Fa arsil ila Harun, to muna so ka aiko ni tare da menene? Annabi Haruna. Shi yasa wa'annan gaba ɗaya ayoyin gaba ɗaya suna nuna mana yalwatar ƙirji daga Allah ne. Allah shi ke yalwata ma ƙirjinka ka gane gaskiya. Za ga wani a yi ta wa'azin nan, a yi ta bayanin sunna da hadisi da aya, wala ba zai gane ba. Na ce kai haba kawai wannan, kawai ku bar shi wannan, ba zai gane ba, ba zai yadda ba. Amma wanda Allah ya tafi ƙirji ana faɗa sai ce wannan ya yadda, ya yi imani, ya bada. Da haka gane gaskiya ba wayo ba ne, wallahi ni'ima ce ta Allah. Na sha faɗa muku haka da in ka ce wayo ne, akwai wanda ya fi ka wayo, amma duk za a gama masa bayanin ayoyin da hadisin bai imani ba. Sai Abu Jahal ina da ka gani, su fa annabi yana gaban nasu, a gaban su ake saukar da wayo, a gaban su wata ya tsage, sun yi imani. Kenan nuna maka maganar shiryar Allah ce. Amma kai baka ma ga annabin ba, baka ma ga wanda ya ga annabin ba, baka ga ma wanda ya ga wanda ya ga annabin ba, amma ka imani ko baka shakka. To wannan ni'ima ce daga Allah. Allah ce alam nashrah laka sadrak, ba mu ne muka yalwata maka kirjinka ba, wa wada'ana anka wizrak, muka ɗauke maka wannan abin da ya yi nauyi a bayanka. Shine malamai suka faɗa, ai Allah ya ɗauke maka wannan ma'ana kunci da damuwa na jahiliya. Ka san sanda annabi yana cikin zaman da ka ayanka a kara masa annabta, yana cikin kunci da damuwa. To Allah sai ya ɗauke masa wannan kunci da damuwa. Shine ta Allah allazi anqadha dhahrak, wanda wannan kunci da damuwa ya kusa karyawa manzo Allah bayansa. Ma'ana abin da ya kai masa ya kai ga bayansa ma yana masa nauyi akan haka. Abin da ake nufi ai anqadha dhahraka, abin da ya kasra ka kullu kana cikin damuwa, damuwa mai kunci ta kai da har kan kana karaya akan wasu abubuwa. Shine allazi anqadha dhahrak, kana cikin damuwa da kunci, Allah ya zo ya wace maka wannan abin, abin da ya kusa karya bayanka. Wa rafa'ana laka dhikrak, Allah ya ce wa rafa'ana, muka ɗaukaka, anka dhikrak ko laka dhikrak, muka ɗaukaka ma ambatanka.
A nan ambatonka shine Allah ya ɗaukaka sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka sunansa. Shi yasa wani arne jam sai ke cewa the most celebrity one on the world is the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban mutum wanda ya fi kowa celebrity, wanda ya fi kowa mabiya, shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka na arnan jam suke, the most popular man in the world is the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk arna ne suka ce mutumin da ya fi kowa samun mabiya, ya fi kowa jama'a, shine Annabi Muhammad. To ko a lahira haka abin yake, ko a lahira annabi ya fi kowa mabiya. Wani annabi zai zo shi kadai, ba wani imani da shi, shi ɗaya tak. Wani zai zo da wani mutum ɗaya, wani zai zo da matar shi kadai, wani zai zo da mutum biyu, wani zai zo da mutum uku, amma maza Allah shi jama'a jama'a ce. Shi za ya ce wa rendezvous ala Kausar, mu game da ku a Kausar. Annabi zai je kasa ya tsare a ran lahira, zai je gurin tafkin Alkausar da Allah ya bashi, annabi ya kasa ya tsare. Ma'ana ya kasa ya tsare duk wani mabiyin manzon Allah da shi zai gaba da manzon Allah a gurin. Amma mabiyin sunnan manzon Allah ba dan bid'a ba, dan bid'a zai nuho gurin a ce a'a, ba ka isa ba, a kore mugu. Annabi ya ce to ai wani al'umma ta ce, a ce a'a, dan bid'a ne, baddalu wa gayyaru, ai sun canza maka addinin naka, sun canza. A ce a kama hannu, shi ya saki. An ce ai kaza ya ki, an ce ai sunna ka bai yayi da aka wannan ba naka ba ne. Allah ya to annabi ya ce haka ne, fasuqan suqa, nesa da ni, nesa da ni. Da aka mabiyin manzo Allah za a je a yi wata babbar fada a fadar manzo Allah ran kiyama. Wannan Alkausar annabi ya yi farin ciki da Allah ya bashi, inna a'tayna kalkausar.
إنا أعطيناك الكوثر.
Farin cikin manzo Allah, Ibn Mas'ud ya ce sai ga manzo Allah ya ɗora irin wannan kwancin, irin kwancin malam. To irin kwancin naka ka ɗora kafa ɗaya sama ɗaya, yaya sai kalli sama, kaga farci ba da irin kwanci ne na mutum ya meke ɗin nan haka, sai ɗora kafa ɗaya sama ɗaya, ma'ana jikin kwancin hankali ko. Ana gaya wa annabi inna a'tainaka alkausar, mun baka alkausar, sai annabi ya irin wannan kwancin, yana kallon sama yana murmushi. Sahabbai abin ya ba su mamaki, ya Rasulullah, mun ga kai farin ciki. Annabi ta kai ku bari ku dai. Sai da annabi ya gama farin ciki shi yadda yake rana, sai ce kun ji malaka Jibril ya kawo mana wannan aya. Da ka annabi ya yi farin ciki da Alkausar. Shi ruwan Alkausara wani ruwa ne da in ka sha baka ƙara ishi ruwa har abada, har abada. To annabi ya ce da ya ce wasu sahabban shi da mabiyana, ya ce mu gamu da ku a tafi Alkausara, can ne za a gamu da manzon Allah a gaisa, a yi raha, a yi dariya, a more. Allah ka kai mu gurin. Amma wallahi kusa Allah, duk wanda yake bid'a ba zai je ba. Duk wanda yake bid'a shine mugun bid'a. Idan an ce maka bid'a kana ganin abu ne mai sauƙi, wallahi ba abu ne mai sauƙi. Za ta raba ka da manzon Allah ne. Abu ne wanda ga yanda manzon Allah yayi, ka gane, kai kuma sai kai ba irin nashi ba, ya za ku game da shi? Ba kai ba manzon Allah, dan ba kai sunnar shi ba. Da haka sunnar manzon Allah ba abu ne ba wanda ya kaga dama ba. Kana son gama da lafiya, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka yi yadda manzon Allah ya yi, sai game da shi a tarki Alkausara. Da haka Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, muka ɗaukaka ambatanka. Shi yasa idan za a ce ashhadu an la ilaha illa, sai an ce me? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baka isa baka shigo musulunci sai ka faɗa da sunan manzon Allah, baka isa ba. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah kai shiru, ka shigo musulunci da saura, sai ka ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dan ita kalmar ashhadu an la ilaha illallah ɗin nan da ka sani, wasu ka cin kawar maka sana da ita. Dalili ko shine su ma sun shaida abin bautan da gaskiya Allah shine Allah, sun san wannan gumakan duk ƙarya ce. Shi za ce da zaka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulanna Allah.
من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Haka nan wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Kuma namni qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahu khairun.
الذين اصطفى.
Allahu khairun.
الله خير أما يجمعون.
To koro mana su, amman khalaqa samawati wal ard.
خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء
Fa ambatna bihi hada'ika zata bahja.
حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
A tambaye su mana, a ilahu ma Allah?
إله مع الله.
Qalilan, kaɗan ne.
قليلا ما تذكرون.
Amman ja'ala al-arda qararan wa
جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
A tambaye su, akwai wani Allah ne? A ilahun ma Allah?
مع الله.
Bal aktsaruhum la yaqiluna, ba sa ganewa.
لا يعقلون.
Je kadai, je kadai.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Tambaya ta huɗu, a ilahun ma Allah?
مع الله.
Nan ne qalilan ma yadhakkaruna.
قليلا ما تذكرون.
Kawo ta ƙarshe, amman yahdikum.
يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Tambaya ta biyar, a ilahun ma Allah?
مع الله.
To, ta'ala Allah.
الله عما يشركون.
Allah ya zano ayyukansa da ni'imominsa da ayoyinsa duka, yana tambaya ya ce wai amman khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halli sama da ƙasai? Wa ja'ala lakum amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an, wa ke saukar da ruwa daga sama? Fa ambatna bi hada'iqa zata bahja, za a fito muku da tsirrai. Ma kana lakum, ku ba ku isa ba, an tumbitu shajara hako da ku fito da tsiran. A ilahun ma Allah, akwai wani sarki in ba Allah ba? Allah ya sani su amsar ma su ma sun sani Allah ne sarki. Allah ya ƙara tambayar su, amman ja'ala al-arda qararan, wane ya sanya ƙasa ta daidaita ta tabbata, yasa waje ala lahara wasiya, yasa mata duwatsuna suka riƙe ta, waje ala bainal bahraini hajizan. Ya ƙara tambayar su, a ilahun ma Allah, akwai wanda ya anje ƙasar wannan da duwatsun ba Allah ba? Duk amsa ita ce Allah. Amman yujibul mutarra, wane ne ke amsa man matsi wanda ya matsu? Wa ya kashifu su a yaye mishi damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya shi shune khulafa al-ard, bayin Allah a doron ƙasa. Allah ya ƙara tambaya, a ilahun ma Allah, duk wane ne ke haka in ba Allah ba? Allah ai ya faɗa in suka shiga damuwa shi suke roƙa. Fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din.
فإذا ركبوا في دعوا الله مخلصين له الدين.
Matsiyata, falamma najahum ma.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Na rantsi da Allah kam arna, fa iza rakibu fil fulki, in sun shiga tafki, sun shiga teku, jirgin ruwa, da'u Allah mukhlisina, wallahi suna ajiye gumaka ne. Kowannen su yana yadda yana mai da al'amarin shi zuwa ga mai Allah. Falamma najahum ila barri, daga Allah ya tsere da su kuma sai su dawo, idahum, sai su dawo suna shirka. Ko Fir'auna da bani Isra'ila suka sawo shi gaba da ya ce faqala ana rabbukumul
فقال أنا ربكم الأعلى.
Yace ni ne Allah boss. To bani Isra'ila ka san su mugaye na, akwai tambaya. To Fir'auna, kai ne Allah? To gobe na so a yi ruwa a Sazzayar. Sai ce an gama.
Aiki.
Sai Karuna ya ce yaya ba mu isa mu yi ba? Wace kai kama shi Karuna ba a mugun sarki ne, mugun mai mugun da iska ne, ya yi Fir'auna iskanci. Hamana, afwan, ba Karuna ba, Hamana. Ka san Hamana mugu ne. Sai ce Hamana ya ta mishi, oga, ka san mu ma yi mai ce karkaro da su muna zuwa. Ka san bi Fir'auna yake yi? Sai ya tafi can cikin dare, sai ya je lallaba, ya ce Allah, kai ne na gaske, ni makarantun banza ne. Gobe sun ce a yi ruwa sun san Allah da Allah ka rufa mu asiri a yi. To amma shi kasa da Allah dama, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun.
الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah da ya ƙyale, innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar.
تشخص فيه الأبصار.
Shi Allah, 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 Allah ne. Shi Allah ne kana zalunci ƙyale kai. Allah dariya ma ke ma kai ka ma rena shi. Da haka wala tahsabanna, kaka yi tunanin Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kaga mutum na zalunci Allah ya ƙyale shi. Allah ya ce ayya, innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar.
Allah yana jinkirta musu da za su tada shi can gurin. Allah ya ƙyale su yayi. Kaka kamar ɗanka ne ka ce, ha, bari ka dange na sa maka ido. Na sa abin da kake yi. Ya nuna baka sa abin da yake yi ba kenan. Kenan ka zuba ido ne kana ne kana ganin shi. To haka Allah ya zuba wa Fir'auna ido yana ganin shi. Allah sai ya ruwa sazzar kuma. Sai mutane su zo su bi shi kuma. To haka ya ta'addancin sa, ya san dai Allah na gaskiya dai Allah ne. Da haka shi Allah haka yake, idan ka ga mutum na zalunci Allah ya ruwa masa asiri, Allah na ta bashi lafiya. Ba da Allah na san shi ba ne, a'a, wallahi yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Da haka su karan kansu arna a taƙaice wallahi sun san Allah Allah ne, sun san Allah shi ke yin komai, kawai dai cuwa-cuwa ce dai ba a yi ba. To haka mutanenmu ne yanzu, Allah sun san gaskiya, cuwa-cuwa ce. Da haka samu malamin bid'a ka keɓe ka ce arama tsakani da Allah, tsakani da Allah arama ka waɗi gaskiya tsakaninka da Allah, Allah zai kama ka ni da ni da kai, kaza da ake addini ne, zai ce maka kai ma ka san kawai dai muna dai ne. Wallahi za ka keɓe da su, za su gaya maka gaskiya, sun san gaskiya. Matsalar abin da ke faruwa son zuciya, sun san gaskiya. Wasu kuma menene cuwa-cuwa ce kawai, hanyar samun abinci ce. In ka ce ba a yi ba sadakar uku wannan, to yana da samu sadaka da ɗan goron da ake tamnawa. Da haka ya san ƙarya ce ba addini ba ne, amma zai yi. Shi sa wani malamin bid'a ya wuce ce kai ko za mu faɗi a junanmu gaskiya, sadakar uku da 40 duk mun sani hayaniya ce, ta dai muna ɗan yi saboda ɗan buƙatunmu na ɗan samun ɗan cewa ne. Kuma da ta ce gaskiyar magana, duk sun san gaskiya, kawai dai son zuciya ne. To kar ka manta fa Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin.
وأدallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa.
Allah ya ce a fara'aita, ya kake gani, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya mai da Allahnsa shine son zuciya, ba Allah Allah ba. Ka san me Allah ke nufi da haka? Wanda ba Qur'ani da hadisi ba ne ba yake bi, son zuciyarsa ne yake bi. A ce masa Allah ya faɗa shi, to wane baka gani ina za mu samu cin abinci, to aka ce ai haka, yanzu aka ce ai haka kuma ya za a yi kaza, idan aka ce ai haka baka ganin za a ce kaza. Shine manittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya mai da san rai shi shine Allah shi. Wa adallahu Allahu ala ilmin, ya battar daga kan gaskiya, ala ilmin bisa sani, yana sanawa ga gaskiyar nan, amma an ƙi bin ta ne saboda son zai, saboda son rai, kar mabiya su yi bore, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ya duk wani shakiyanci sun sani, amma baka ga ba su huɗu suna karantar da shi. Kana ne duk iskacin da ake a Jawahirul Ma'ani bai san shi ba, sun san shi. Ba za su su karanta ba ne saboda sun san sun karanta to za a gane. Sau akwai tawaye saboda sunna ta yi ƙarfi, mutane sun yi karatu, da aka sai a ɓoye shi wannan tabalmatin alajikan musulmi. Shi kuma shine sai hoto sai zama almujaddidul bid'a, sai zo ke fiddo abubuwan nasu kirikiri, yana hudin sahabban nan na Shehu da labaran ƙarya da tatsuniyoyi da mai shekara 9,000, 7,000 ko da 707 ko bakwai bakwai ta yawa ne, da wanda shehun da aljanu ke ɗauko kayan shi ko da wanda aka ce menene ma, ga sunan da tatsuniyoyi wanda yan TikTok suka mera su comedy. Eh, da ka san tuwa ce malam. Ka san Allah daga magana mutane sun ilimi, akwai wanda ya taɓa ɗauka abin da gaskiya ba ne, sai aka mai shi ma wani sakare sakare mana aka yi zama abin wasa ba abin izgilanci, saboda ba gaskiya ba ce. Amma abin da yake fitowa yana karanta ba da gaskiya akwai su a littafi, akwai su a littafin su o'o. Su makiya Allah ne sun ɓoye ne. Wa adallahu Allahu ala ilmi, sun sani ba su su faɗi gaskiya ba ne. Wa khatama, ya ɓoye. Allah ya sa ya yi kashe a zuciyar shi ta duhu, ba zai iya tuwa ya faɗa ba. Da aka daga dai shi wa rafa'ana laka dhikrak, Allah ya ɗaukaka ambatan Allah. Idan za a ce ashhadu an la ilaha illa anta wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, a kiran sallah ma sai an bata me manzan Allah, a iqama ma sai an wadi me manzan Allah. Za ka yi huda manzan Allah a cikin wurin? Ba za ka iya ba. Dan Qur'ani zalla za ka yi huda manzan Allah ya iqama? Ba za ka iya ba. To a Qur'ani fa mu je mu ga duk inda Allah ya ce a bi shi sai ya ce abuwa ne Mazala ba ma'ayoyi nan ba ne.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Kawo wata.
وأطيعوا الله والرسول فاحذروا.
Kawo wata.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Kawo wata.
وأطيعوا الله والرسول.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa ulil amri minkum.
الذين آمنوا أطيعوا الله والرسول وأولي الأمر منكم.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
الرسول فقد أطاع الله.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw alayhi wa antum muridun.
أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
ولا تولوا عنه. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa rasulihi idza da'akum ila ma yuhyikum.
آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Idza da'akum lima yuhyikum. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu.
مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
To kaga nan wa ma atakum ar-rasulu dai kawo
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Innal ladina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari.
إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Je ka dai, je ka, ati'u Allah da wadar su tana gaba.
وأطيعوا الله.
Wa ati'ur rasul.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Wa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin.
إنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
To anan kada kan ɓaci annabi shi kadai, akwai wasu guraren malam, kawo mana su mu je. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
وملائكته يصلون على النبي.
Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha.
أيها النبي يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Wata aya ce. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Kawo ta annabin. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalallahu laka.
لم تحرم ما أحل الله لك.
Kawo ta annabin kuma.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ya ayyuhan nabiyyu, kawo ta dai.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Harridil mu'minina. Asallahu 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 an yakuffa.
عسى عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
A wani gurin aka ambaci shi kirikiri, Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
An ambaci da Ahmadu, ya ti min ba'di ismuhu.
يأتي من بعد اسمه أحمد.
An ƙara mashi da Muhammadu kirikiri.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
In ya mutu fa?
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
An ƙara mashi da Muhammadu, an ƙara mashi da Muhammadu a wani gurin hallau. To ka kawo ba Muhammadin, ka kawo Muhammadu Rasulullah. To ha.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Walakin wane ne shi?
رسول الله وخاتم النبيين.
Dan haka jama'a, wallahi Allah ya sallama manzo Allah. Allah ya riga ya ba manzo Allah kiri, ya bashi komai. Wa rafa'ana laka dhikrak. An ambata shi guri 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 guri. Daga cikin babbar kima da daraja da Allah ya ba annabi Muhammadu shine idan ya ce abi shi, ya ce abu manzo Allah. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Guri 33 Allah zai ce wa ati'u Allah, sai ce wa ati'u rasula. Ka a wani guri ma ce kai sai ya jinkirta sunan shi, ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah sai wanda makan nashi ce daga an bi manzo an bi ni. Kamar kai ne wa kawai babanka ce daga an ga Usman an ganni, kamar tani ce daga an ganka an gan shi yaya. To ana ce man yuti rasul, in ka bi Allah wa ka bi ni. Allah ma sai ma hudda abin shi ma ya sa manzala shi kadai. To da Allah kai dan biɗa ka ga mana kimar da zaka ba annabi da Allah bai bashi ba. To shi ne abin da karatun da mutane ba sa ganewa jama'a. In mun faɗa a ce mu makiya manzo ne, a'a, Ba makiya manzo ba ne ba. Shi wastaqim.
واستقم كما أمرت.
Wala tattabi.
ولا تتبع أهواءهم.
Wallahi abin da muke faɗa, wastaqim kama umirt, tsaya inda aka maka umarni. Yanzu mutumin nan da kake cewa ya san gaibu, shi kuma Allah ya ce ba wanda ya sani sai shi. Tsakaninka da Allah, daga ƙaryata Allah, ƙaryata Allah ne kuka ƙaryata Allah ka wuce ko kai yanzu baka musuluncin ma tukun ma a zo maganar son manzala, kai Allah ne ma tukwana, kai mu zo ma tukwana a zo maganar ma a so manzala ma, kai yanzu ka bar da'ira ta musulunci Da Allah ko ne san gaibu in ba Allah ba?
gaba ɗaya.
Alimul gaibi wa shahadatul azizul hakim.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Alimul gaibi.
عالم الغيب.
Fala yuzhiru
على غيبه أحدا.
Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة.
Wa yunazzilu al-ghais.
الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Dan Allah akwai wanda ya san wani abu? Wa ma tadri nafsun.
نفس ماذا تكسب غدا.
Wa ma tadri nafsun.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Ilayhi yuraddu ilmu sa'a.
إليه يرد علم الساعة. وما تخرج
Haka ne.
من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه.
Allahu ya'lamu ma tahmilu.
الله يعلم ما تحمل من
Ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Allahu ya'lamu ma tahmilu.
الله يعلم ما تحمل من أنثى وما تزيد الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay'in indahu bi miqdar.
وكل شيء عنده بمقدار.
Kazo Alimul ghaibi.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Ba lokaci. To wannan ayoyin malam ya zabi da su. Shine Allah ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi. La ya'lamul ghaiba illa hu, ba wanda ya san gaibu sai shi kadai. Shi yasa wani mawaki zo cewa abin da Allah ya yi kai ma kai, annabi ya ce a ce abin da Allah ya so shi kadai, sai ka ce sannan ni. To in har annabi zai taka birki a gaban shi, an ce shi ma ya sani, Allah ya sani, to kai mai cewa ke shinkawa wa ce ka ce kai ka ma rena Allah, ka rena ma manzo Allah. Shi manzo Allah aka waje aka ce Allah ya sani, shi ma ya sani, ya taka ma wanda ya faɗa birki. To kai wa ce ka faɗa?
Gaskiya.
Allah ne ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi. Sai ka ce annabi ma ya san gaibu. Kuma ga ayoyin Qur'ani gaba ɗaya Allah ya ce shi kaɗai ya san gaibu ko? Kuma ayoyin Qur'ani daga bakin wanda kace ya san gaibu suka fito, domin in huwa illa
إن هو إلا وحي يوحى.
Shi Allah ya ce ma yantiqu anil hawa, bai faɗa da sarrai, in huwa illa me wahayin yuha. Yanzu duk Allah da ya ba manzo Allah wannan kima din da daraja, ya bashi alkausara, ya bashi kaza, ya bashi kaza, in ya ce abin shi ma sai ya ce shi, me zaka bashi to sama da wannan? Shi Allah ne ya ce gaibu shi kaɗai barwa kai shi sani ko? Haka da ko baka ba ne? Yanzu ka je ka bincike hadisi, abubuwa da yawa sun faru a zamanin manzo Allah, annabi bai san gaibu ba. Za ta yi yaƙi, aka kashe manzo Allah manyan manyan sahabbai, annabi ya san gaibu? Ada ya ce sahabbai to duk za ku mutu, ku za ku faɗa abubuwa da yawa ko? An yi wani abu, sahabbai suka hana, aka gwabza, aka hana manzo Allah sallar asar. Annabi ya san hana sallar asar zai daji ayi? Annabi yake tsine musu, shagaluna an salatul wusta, sun shagaltar da mu. Ya san gaibu zai haka nan? An ji karan wani abu ya hoshi a bayan Madina, kankace mai annabi ya tai gurin, ai da ya tsaya ce musu kai wannan deja mun san abin da yake faruwa ko? To duk abin da annabi ya ba da labarin shi, in huwa illa wahyu, ba gaibu ba ne sani, an aiko ne an gaya ne ko? Yana zaune ma raƙuma ta kawo ƙarar mai ita, ta mai magana a kunne, annabi ya ce wannan ta ka ƙara ne gurin mu. Wannan ba mu'jiza bace ba?
Mu'jiza ce.
Mu'jiza ce. Idan manzo Allah yake fitar da ruwa, ruwa da ka sani, ruwa ba, wannan mu'jiza ce ko ba mu'jiza bace ba? Mu'jiza ce. An kawo madara kofi guda, sai da mutum 6,000 suka sha madara bata kare ba. Mu'jiza ce ba mu'jiza bace ba? Mu'jiza ce. Haba malam, to da Allah duk wa'annan abubuwan ka tara ka taki kawai sai wani abu. Shi yasa wasu taqim kama umirta. Mu maganar da muke Ahlus sunna wal jama'a shine ku tsaya inda aka ajiye ku. Kai baka saka ba abin Allah ka ba manzo Allah abin da Allah bai bashi ba. Kuma matsala abin da ke faruwa jahilci, mun ka garga ne haƙƙin Allah da haƙƙin wa?
Manzon Allah.
Manzon Allah. Akwai abin da haƙƙin Allah ne, shi kaɗai yake yi. Taimako wa ke bayarwa?
Allah.
Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kai kadai muke bautata ma, kai kadai muke neman taimako. Sai ka ce ya Muhammadu ka taimake ni, ya Rasulullahi ka agaza mini. Eh, kuma wa'annan iskan zan ce ku ayi haƙuri da lafazin na rutsa ba annabi mana suke so. So na ake a fake da guzuma a albakan sana. Idan an ta annabi ya san gaiba, za a ce katan wannan ma katan na Senegal shi ma ya sani. Shi haka ne, nan da ake so a je dai, nan ne ake so a dare, ba a so a dare kai tsaye dan a samu wannan bakin na Senegal shi ma a ce ya sani. Shi ne da ƙarfi an ci annabi ya san gaiba saboda a samu wannan ɗan duniya shi ma a shigo da shi, mai yin kuɗin jabu, ɗan damfara, shi ma madamfarin na ɗan shigo da shi ciki. Za mu ga littafan ku, za mu muku kace kace a gurin nan in ba za ku ba Allah da manzansa ba. Haka ku bar hayaniya, ku bar kakarwa. Muna ba ganin ku ba ƙyar ba. Eh, dole a haƙuri, ƙura ce ta zo sai mun tada ƙurar nan a gurin nan.
Gaskiya ne.
Eh mana, ya kuke ɗauka abin da kuke mai da mutane wawaye, ku ce wai rishin san manzan Allah ne? A'a, shi Allah ya riga wa rafa'ana laka dhikrak, ya riga ya sallami manzan Allah, ya bashi komai. A kiyama ba wanda zai je gurin Allah ya magana sai manzan Allah. Wannan kima ce. Ya kuke koya wannan kimomin kuna huɗu da ƙarya?
Gaskiya.
In san manzan Allah kuke da gaskiya, ga mu'jizojin manzan Allah kala kala. Me yasa ban ma ji kuna faɗi a gurin karatun ku? Kai ƙaryar makaryatan banza, ɗan yaɗa ƙarya. Ai sai ku ga huɗu wannan mu'jizozin ga su nan. Annabi yayi kaza, mu'jiza ce ko? Annabi yayi kaza, kayan mamaki ne, sai ku gaya mutane. Amma dan me ku yi kun yi ƙarya kuke jin daɗi? Saboda Allah sai kun yi ƙarya. In an ce annabi bai san gaibu ba, ku ce an ce an makiya manzan Allah bisa san manzan Allah. Idan an ce annabi ne amma mutum ne amma ba irin kowa ba, sai ku ce ya za a ce annabi mutum? To ya za ka da Qur'ani? In huwa illa qaulul bashar.
إن هو إلا قول البشر.
Kawo wani guri da aka ce bashar, bashar, basharun yuha ilayya annama.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Kawo wani basharin kuma. To akwai gurin da Allah ya ce min anfusikum ko? To ka ayar. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
To Allah ya ce laqad ja'akum wani manzo min anfusikum, mala'ika ne? Min anfusikum, daga cikin ku muta ku suwa aljanna ku din. To subhanallah. Rasulan min anfusikum ko? Iz ba'asa rasulun min iz ba'asa fikum rasulan min anfusikum ko? Huwa allazi ba'asa fil ummiyina, ummiyina mala'iku ne. Haba malai, Allah ku rina wa mutane hankali da Allah. Kuma ya ce qul inna ma ana basharun, shi manzo Allah yake faɗa, ka ce da su ni din ana bashar. Me bashar? Da Allah, haba haba, da Allah, da Allah, da Allah, kar ku mai da mutane ki dawo mai da Allah. An yi an waye, ku bar wannan kidahumancin ku da ku ba gaskiya kawai. Idan aka ce mutum ba kalma ba ta kaskanci, ka fahimta? Sai dai ba iri na ba ko? Duk duniya ba kamar shi, shikenan an kare. Mana wasu an ce mutum kamar kin manzo Allah ne, ka ji jahilci. To ya zaka da wannan ayo inna ma ana bashar, qaulul bashar, in rasulun min anfusikum ba'atha fikum rasulan. Da Allah ya zaka da wannan ayo goge su za ku yi ta za ku fasara su da Allah ne so o'o ku fassara inna ma ana bashar, ya za ku ce? Haba da Allah. Da ka shi manzo Allah sai dai ba irin kowa ba ne, ya bambanta da kowa. Shi din shi din ne kawai malam. Wallahi baka isa ka bashi abin da Allah bai bashi ba. Kuma maganar mu faɗi farallan manzo Allah sai mu yi shekara 1000 ba mu kare ba. Bai bata lissahuwa. Allah ya faɗa masa za mu tadda a wadduha aka raba kallahu da aka warfa'ana laka dhikrak, Allah ya ɗaukaka maka ambatanka. Allah ce fa inna ma'al usri yusra. Duk inda adda akwai wahala akwai ina akwai sauƙi. Haka Allah ce inna ma'al usri yusra. Duk inda adda akwai wahala dai akwai sauƙi. Akwai irin misalansa a Qur'ani malam? To kawo. A nan gaba kaɗan ma akwai aiko wa kazzaba bil husna fa sanasiruhu Lil usra.
Na'am.
Eh mana, fasanuyassiruhu lil usra, za mu sauka masa ga wahala. Ba lokaci, na so mu dan kaso su guda takwas ne. Ka to ko ba biyo ka bashi. Allah ce inna ma'al usri yusra, lalle ne a inda adda akwai wahala akwai sauƙi. Fa iza faragta fansab, idan ka kammala ibadar Allah, fansab, ka kafe. Ka kafe ko? Kana mene? Kana ambatan Allah. Kana roƙon Allah. To a nan ne wasu suke wannan aya din. Yesu waɗi cewa ai bai za faragta fansab, in an ƙare sallah fansab, salati 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallam, iza ja'a kafa kaza. To alhamdulillah, shikenan. Ni yanzu ina so a kawo min hadisi ƙwaya ɗaya. Hadisi ban a haƙura da mun ji a Qur'ani kun ba mu. To a bani hadisi ƙwaya ɗaya inda aka samu manzala ya ƙare sallah ya ce ayi salati 11 ga Annabi. Ayi iza ja'a da nan shara.
Babu.
Ayi kaza. To amma mu zan kawo maka hadisi 20 aka Annabi ya ce a ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta. To mu da kai waye zai daidai? Mu yadda na Annabi mu bi naku wanda ku kirkiro ko kuma ya za a yi? Ga littafi na farko. Astaghfirullah. Wato lokaci dai bai kyauta mana. Na so mu buɗe wannan littafi, babu yayi kusan guda 18. Fasali ɗaya har 18. Kowanne suna kai bayanin ga inda Annabi ya ƙara sallah, ga abin da ke karantawa. Ba mu ji ba salati 11 da Annabi. Ba mu ji ba idza jara lana shara. Ba mu ji ba, ba mu ji ba. Ko makaretan banza, salati 11 da Annabi ba a yi ba uku an kai wani gaba.
Shaf shaf.
Eh?
An ce salati 10 ai ce kuma da ilafi.
Ni na fi ƙwarai shi ko? Kafa uku ko mene ne? Ko baka yi ba ɗaya, an yi takwas. Baka yi ba ɗaya, an ƙare. Har an ƙare shi babban su goga har ya buge uku. Wato ba a sauran muke kawo wannan magana ba, amma mu gane addini gida jama'a. Mu gane addini ɗan da ba ɗan kabewa. Kada ka kalle da ake abin nan ka san ba wala ba addini ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wala ba addini ba ne. Ku yi addini da Allah. Ku yi yanda manzon Allah ya wa ku farin cikin ku kawai sai gina manzon Allah an kai wanda bai da hujja. Ni a kama ni zan yi. Daga yau zan dan fara salati 11 da Annabi. Wallahi ka kama hadisi ko da ifi ne da ifi mai rauni aka wanda ya ce haka nan, wallahi na yi.
Da ifu ma babu malami.
Allah kiyaye. To a nan fa idza faragta fansab, ka kafe kana roƙon Allah. Da haka mu gaba Annabi ya hoto ya ce wa sahabbai salati 11 ga Annabi. Bai ce ba a kan iza ja da nashara. Ga wanda dai mu mun ji ya faɗa ce a ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya har zuwa ƙarshe. Wannan na manzan Allah kai kuma yanzu ka tasa ƙeya ta kace wane ka mun hujojinka, daga nan sai mu kai asuba ina kawo maka.
Na.
Na rantse maka da Allah zan kawo maka su a bayyane, kai kuma ka kawo mun.
Babu.
To dan me za mu, to dan me za a yi da babu? To kuma abin da ka sai ka gane ya ga salatin Annabi ne 11 ka ayi maƙiya manzan Allah, salatu Annabi ne ba kyau. Ka gane addini, addini komi da gurin shi, komi da gurin shi. Da wani in ka bar harama kai salatu Annabi ka kin Fatiha magana in salatu ka tayi, to salatu Annabi ne ba kyau.
Ba ruwan shi ba ne.
Ba mai ba ne ba, ba gurin shi ba ne. Idan kai rukuyi mai subhana rabbil ala kai salatu Annabi 11 a gurin, ba gurin shi ba ne.
Na.
Gurin attayya kan da idza ja'a ila bi ta yi salaka?
Ba ta yi ba.
Ba ta yi ba. So komi da gurin shi. I ba wa mu san Annabi ba ne, ku hakura ku kai zuciya, ku hakura ku sabko. Muna magana ne akan hujja. Qul hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
In ka ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, wallahi mun saki. Wani ma ya ce ni dai na riƙe Muhammadu, ko ku tsaya dai inda Muhammadu. Shi dai ko masa mai daga inda Annabi yake, ina na Annabi. To wala ka mai da kanka wannan duk abin da zaka ce ina na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaya maka irin na manzan Allah. Sallah ina irin ta manzan Allah, istighfar ina irin na manzan Allah, tasbihi ina irin na manzan Allah. Ba wanda kana haka kana haka kana haka ba, a gaya ma na manzan Allah yayin shi shine addini. To Allah ya ce wa ila rabbika fargab, zuwa ga Ubangiji ka kai kwaɗayi na lada.
Malam, mu je wadduha, mu dan buge ta koda minti 10 ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
To.
والليل إذا سجى.
Ma wadda.
ما ودعك ربك وما قلى.
Walal akhiratu.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wala sawfa.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Alam, alam.
ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر.
To.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Wannan sura makkiya ce. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah ya ce wadduha, Allah yana rantsuwa da lokacin wallaha, lokacin hantsi. Wallaili idza saja, da dare a lokacin da ya rufe da duhunsa. Ma wadda aka rabbuka wa maqala, ubangijinka bai yi maka ban kwana ba, wa maqala, bai ƙyale ka ba ko bai ƙi ka ba. Walal akhiratu khairul laka min al-ula, kuma lallai ne ƙarshen ka yafi maka alkhairi da farkon. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kuma lallai ne ubangijinka zai baka kyauta mai yawa, fatarda, har sai ka yarda. Alam yajidika yatiman fa'awa, ashe bai same ka ba maraya ba, sa'an nan yayi maka makoma. Wa wajadaka dallan fahada, ya same ka ba akan shari'a ba, ya baka shari'a. Wa wajadaka a'ilan fa'agana, ya same ka matalauci ko cikin halin babu, ya wadata ka da gaskiya. Fa ammal yatima fala taqhar, saboda haka akan maraya kada ka yi rinjaye shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, amma game da mai tambaya kada ka yi masa tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, amma kuma game da ni'imar ubangijinka fa haddis, sai ka faɗa. Wannan sura ta faranta manzon Allah rai saman da ake tunani. An samu wani lokaci sai da aka yi watanni, shekara ba wahayi, wahayi ya daina sauka. Jarrabawa ce Allah ya wa manzon Allah. Aka yi watanni ana jira wahayi ya ƙi sauka. An yi abin, sahabbai sun hankalinsu ya tashi, hankalin manzo Allah ya tashi, ba wahayi, an daina sauko wahayi. Da daga an yi wani abu sai wahayi ne ya sauka, daga an yi wani abu. To sai aka samu wani zamani kusan shekara 1 da wata 3 a wasu malaman tarihi, wasu ka ce wata 9, wasu ka ce kusan shekara 1 da rabi aka yi wahayi ya ɗauke sam sam. Amma ruwa da tafi inganci shine wata 8 zuwa wata 9 ba wahayi. Ya kawaran maka sau koma suka ce, kai, ya mutumin ka san ka sai ka kun yi shiru ko ha ga maka muku makadaci ne fa. Ma'ana sai gan manzala ya jima bai fito ya ka sabuwar aya ba, suka ce kai, ubangijin nashi ma da ya manta da shi ya ƙyale shi can, yana ta a gara hira an manta da shi can. To wannan abin an manta da shi, sai annabi ya ji ba daɗi. An gane ko? Allah ya ce ina ai ƙyale kun da muka, a'a, haka muka ga dama ne. Allah sai ya saukar da wadduha. Allah ya kawo ta da zafi zafinta, ana kwantarwa da manzo Allah cewa ba ƙyale shi ba akai. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Allah bai ƙyale ka ba, bai rabu da kai ba. Shine kun ga dalilin saukarta. To Allah ya ce wadduha, Allah ya rantsa da lokacin wallaha, lokacin hantsi. Wallaili idha saja, Allah ya yi rantsuwa da dare a lokacin da duhunsa ya zo. Sai Allah ya kawo ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka ma tarakaka rabbuka wa ma abghadaka, ubangijinka bai ƙyale ka ba, bai hushi da kai ba. Ubangijinka bai barka ba ko bai ki ka ba. Kar ka bi wannan shashashan mutanen, ubangiji kana tare da kai. Ma wadda aka rabbuka, ubangijinka bai barka ba, wa ma qala, bai ki ka ba. Amma kar ka manta, wal akhiratu khairul laka min al ula, lahiraka al akhiratu afdal laka min ad dunya. Abinda Allah ya tanada maka a lahira ya fi na duniya. Shi lahira ta fi duniya. Babu lokaci da mun kawo guri da yawa inda Allah ya faɗa lahira ta fi duniya, inda Allah ma ya ce wa ma mata'ul hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
وما متاع الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A wani gurin ya ce sai dai wasa.
Wa ma mata'u dunya.
وما متاع
Wa ma al-hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun.
الدنيا إلا لهو ولعب. وللدار الآخرة خير لمن اتقى.
Ba gurin na ta ba ne, amma ba komai, accept, an amsa, mu je gaba ne. Akwai inda kuma Allah ya ƙara cewa ita rayuwar duniyan kaɗan ce.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Wal akhiratu. A wani gurin ya ce kaɗan ce hallau illa mata'ul gurur, a wani gurin illa mata'an qalila. Allah ce mata'an qalila, dan daɗi ne ɗan kaɗan.
قليل ثم مأواهم جهنم.
Ma'awahum jahannam. A wata aya ya ce mata'an qalila, fa'il da maf'ulun bi je kama da mata'an qalila. To shi kenan, mun barka. A taƙaice dai ta rayuwar duniya ai kaɗan ce, ba lokaci da mun ka ayoyi da yawa. Rayuwar duniya ai kaɗan ce, lahira ita ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Yanzu lahira a duniya an kai shekara nawa? 100 ko? To a kabari nawa za ka yi? Eh, a ce kai 1000 ba ko 500 diba ba a ta kiyama ba, har yanzu ba a je ba, har yanzu hanya ake. Da haka wai sun tafi kiyama, ba wanda je kiyama wallahi, tare za a je kiyama. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun.
ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ita kiyama tare ake zuwa. Duk wanda ya mutu tun daga Annabi Adam har yanzu, wallahi suna barzaku, suna wata rayuwa a cikin hayatul barzakhiyya. Wata rayuwa, ƙasar rayuwa kala biyu ce, uku ce. Akwai rayuwar duniya, akwai rayuwar barzakhiyya, akwai lahir rayuwar ina? Kiyama. To ita ta duniya ita ce muke ta farko yanzu. Akwai ta barzakhiyya kuma, ka gani wani abu, ta barzakhu ta fi ta duniyar, ita kuma ta kiyama ta fi ta barzakhu gaba da gaban ta yi. Karatun gaba ya na baya sauƙi, ya yi na baya wahala. Haka ne abin da ke faruwa. Ita duniya ita ce yar kaɗan in ka kwatanta da rayuwar kabari, yar kaɗan ce. Dan haka wallahi kaka yarda saboda rayuwar shekara 60 ko 50 ka zo ka lalata rayuwar har abada. Har ka diba har abada fa. Yanzu duniya shekarar ka 60 za ka yi ko 70 ko? Annabi ya faɗa al'umma ta 60 wa 70 ko 60 ne 70. A wani hadisi ma ce a'adara Allahu ila imri'in akharra ajalahu wa tablagu 60 me sana. Yace ni al'umma ta 60 70 ne, yan kaɗan ne suke hauda ko? Ana ina mai 70 musamman an sayan. Yanzu a unguwarku daga 70 zuwa sama wallahi nema ne. Haka da kuma haka ba ne? Daga 70 zuwa 40 hallo an zo adadi kaɗan, daga 40 zuwa kaɗan su ne masu ɗan yawa. Kenan sai lafiya dirke dai ba a wuce 60 70 ne dan ka lura, ba a cika ba, he yan kaɗan. Kuma ko da ka wuce ma an wuce ne ana jira gwara ma a zo, gwara ma mutuwa ta zo. Dan duk wanda ka shekara 100 shi yanzu da mutuwa ta zo mafarin ciki zai yi. Ba haƙori kaza kaza, ba kaza, ba hankalin ma yanzu tukwanan shasharatu ne zai taimu. To da haka ashe rayuwar duniyar 60 70 ce. Yanzu tsakaninka da Allah shekara 60 70 saboda ita ka rusa kiyama. Kai malam, ka tuna fa akwai aiki a gabanka, wallahi akwai aiki. Yanzu yaushe muka fara azumi? Yau nawa? Ai za ka ba azumi ne yake gudu, mu ne muke gudu. Azumi ba ruwan shi, ba da ma zai dawo. Wallahi kai ne kake gudu. Yau in aka yau lokacin ka yayi ne ya ragu, aka yi gobe yayi ne, aka yi jibi, kai ne kake raguwa. To kakka yadda wallahi ka salwanta kiyama akan lahira, akan duniya. A baka abin duniya ka tarka, kakka yadda. Walal akhiratu khairul laka min ula. Alati wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangijinka zai baka har sai ka yarda. Daga nan aka bashi alkausar ko aka bashi shafa'atul kubra, aka yi ta bashi albishir da yawa. Allah ta da sannu za mu baka har sai ka yarda. Annabi kuma ya yarda ya gamsu. Allah sai ce alam yajidka yatiman fa'awa, a shida ba mu same ka maraya ba sai muka baka mafaka, muka baka mafaka ta bin gaskiya. Wa wajadaka dalan fahada, ai la ta'rifu shar'a, mun same ka babu shari'a, fahadaka Allahu ilayhi, sai Allah ya shirya da kai baka shari'a. Anan kar ka cewa wai mun same ka batacce, a'a, wannan kalmar ta yi muni a jingina manzon Allah. Ana dan in za a faɗi, in za a jingina manzon Allah abu, ana yin ladabi. In zan gaya maka ba ka zan gaya manzon Allah ba. Ba ta annabi ya wutsari a tsaye kai tsaye, ba ta annabi ya yi kaza, ana kyautata lafazi zuwa ga manzon Allah dai. Duk abin da a jingina manzon Allah ana yin ladabi akan shi. An fahimta ko? Yanda zaka ga wa annabi abu ba yanda ga mun ba ne. Da haka fa wajarka balan, Allah ya same ka ba shari'a, Ya baka. Kar ka ce Allah same ka batacce. In kai haka ka fassara daidai, amma ba haka ba ne. Annabi ya fi ƙarfin ka ce an same shi batacce. Dan haka a nan abin da Allah yake nufi balan, ai an same shi babu shari'ar musulunci, Allah sai bashi wahayi. An gane? Kar ka jingina bata zuwa ga manzon Allah. To a nan muke cewa ƴan uwanmu su ko masu zafin halin su ma suna ɗan safka, suna da rafi wasu. Muna yaƙi da masu cewa su masoya manzan Allah ne, gasan manzan Allah. Ya ku kuma za ku ga manzan Allah kakkausar magana kuma fa? Annabi fa daga murya aka yi, Allah ya saukar da aya, wala tajharu lahu bil qawli ya ayyuhal ladina amanu, ko daga farkon.
يا أيها الذين آمنوا أصواتكم فوق صوت النبي.
La tarfa'u aswatakum. Wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dukum bi ba'd.
كجهر بعضكم لبعض.
An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Sahabbai suka tare garrama gurin manzo Allah, Allah ka aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Daga yau kar mu koma ji wanda yake daga murya sama da muryar manzo Allah. Kar wala tajharu lahu bi qawli. Hatta zama ba ake a gidan manzo Allah, idan aka ci abinci sai za a yi ta hira. Allah ya saukar da aya, kana ƙara haka. Kiran manzo Allah ake ta gehen gida, Allah ce kana ƙara haka. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna.
من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Walau annahum sabaru hatta takhruj ilayhim lakana khayran lahum.
حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Mutanen kasa shi ba kawai ba kawai ne, in akwai ba kawai ne ya haƙuri, ba da su muke ba. Ba kawai ba kawai ne sai ya nuna abun. Ƙauyawa in suka zo gurin manzo neman fatawa, in suka zo aka ce annabi yana cikin gida, kasa da suke zuwa sai su koma gidan katanga. Ya Rasulullah, na zo a mani fatawa. Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, masu kiranka a gehen titi bayan gidanka, aksaruhum la yaqiluna, ba su hankalta mafi yawa. Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har sai ka fita zuwa gare su, lakana khairan lahum. Kaga ashe Allah bai raba awa annabi mummunan ladabi. Da haka ku kuma Ahlus sunna ƴan uwanmu, in za ku wani abu zuwa ga manzon Allah, ku kyautata lafazi. Ba komai ba ne za a kwaso shi gadan gadan a jingina manzon Allah. Ana gyara lafazi, domin shi annabi ya fi ƙarfin a masa lafazi irin na zan gaya ma kowa. An gane ko? Ko aya da ta zo aka ce annabi ya bi gaskiya, kar in ga ka fasara ta haka kiri-kiri, kai ba Allah ba ne. Allah ya iya gaya mai haka, domin shi Allah Allah ne, amma kai ka dan kyautata lafazinka. Allah ya ce wajen ka dalan, muka same ka babu shari'a, fahada, Allah sai baka mai shari'a. Wajadaka ailan, aka same ka a halin babu, fa agana, Allah ya wadatar da kai. Sai Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar, amma kaga maraya, fala taqhar, kada a zalunce shi. Kun ga a wani aya ana magana da Abu Jahal ne. Abu Jahal akwai wani maraya a gidan shi. Sai Allah yake cewa fa zalikal ladhi yad'u yatim.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Wala yahudu.
ولا يحض على طعام المسكين.
Allah ya ce fa zalikal ladhi, wa'annan matsiyacin, ya du'ul yatim, yana tunkuɗe maraya. Maraya nan na Abu Jahal idan ya zo a bashi abinci sai a tunkuɗe shi. Abu Jahal yana hana shi. To Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar, game da maraya kar a zalunce shi. Shi sa Allah yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Ina makomansu?
وسيصلون سعيرا.
Masu cinye kuɗin gado, ubansu ya mutu yana bin ka bashi ka ɓoye, ka cinye gidan babansu, ka cinye kuɗin babansu don ka san ya mutu. Ga Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cinye kuɗin marayu bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim naran, wuta kaci. Shi sa manzo Allah yana shawa kan maraya, har yake cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna. Duk mai renon maraya, annabi ya ce ni da shi haka muke aljanna. Annabi sai nuna haka, mana babu in kana neman ka zama abokin manzo aljanna, ka ɗauki maraya ka gidanka. Wallahi kula da marayu abu ne mai kima. Kula da maraya ladan shi sai a wajen Allah. Babban ladan shi da zaka samu shine gafarar Allah. Lada na biyu, zaka zama abokin manzon Allah a aljanna. Amma an zawara za ta nan da iya an barta ba mai taimakon ta, shaken fursuwa dai furtus, ba mai zuwa kai mata shinkafa, ba mai taimakon ta, an barta da zawara. Allah ya ce as-sa'i alal armala kal mujahidu fi sabilillah.
Mai ciyar da bazawara kamar mai yin jihadi ne akan tafarkin Allah. Da aka taimaki marayu, a taimake su. Wa amma sa'ila fala tanhar, akan mai roƙo kar a tsawata masa. Annabi ya hana roƙo, Allah ya hana roƙo, amma dai Allah ya ce in ya zo ya roƙa ɗin kar ka tsawata mishi. Kai babu haƙuri aka ce ba a ce ba haƙuri bawan Allah. Wa amma sa'ila fala tanhar. Shi yasa babu lokaci na son kawo muku kissan mutane guda uku na Bani Isra'ila. La'alla gobe in mun zo sai mu kawo kissar su, wayanda Allah ya ba su abubuwa suka hana, ka diba wanda Allah ya musu. Da haka idan aka zo neman roƙo wajenka, in babu, eh, magana mai daɗi. Wani ka taimake ni, ayya, eh, haƙuri bawan Allah, babu ko haƙuri, Allah sa a dace. Amma duk mai roƙo kar ka walakanta shi ko da ƙarya yake yi. Wa amma sa'ila fala tanhar. Amma kuma mu kuma addini ya sa mu yi kamewa ko? Allah shi sa ya yabi masu kamewa. Tasabuhum, kana tanin suna da ko?
تحسبهم جميعا.
Ba ita ba, akwai gudar. Ga ta nan. La yas'aluna an-nasa ilhafa.
يسألون الناس إلحافا.
Idan ka gansu kaga ta suna da, amma Allah ce bisu da kuma ɗin. Kuna ganin su bisi ta'rifum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. Wannan makwabcin da ya kare bai roƙe ka ba, ku taimake shi. Kar ku bari su ya roƙa. Su akwai inda suna nan bayan Allah ne, bisa roƙo amma ba su da. An gane ko? La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su roƙon mutane koda da komai. Da haka shi wanda yake roƙa kar ka kyare shi. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, game da ni'imar Ubangijinka ka ambata, ka faɗi. Idan Allah ya maka ni'ima ka faɗi. Annabi ya ce inna Allah yuridu an yara athara ni'mati ala abdihi. Idan Allah ya maka ni'ima kar ka ɓoye, ka bayyana wa mutane Allah yayi ne ya baka. Nan za mu tike insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.